Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Australia da ci 2-0. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina irin ƙoƙarin da suke a cin wannan gasar da ake bugawa. Idan ka duba ɗan wasan Lionel Messi, a yanzu haka da ya jefa ƙwallonsa guda biyar a bana kenan. Ƙwallafa guda biyar fa, ba wasa ɗaya ba, wasa biyu ne nan gaba. Akalla yanzu sun riga sun yi qualifying. Dan wasan Lionel Messi a yanzu haka yana da ƙwallonsa guda 22. A duniyar ƙwallon ƙafa babu wani ɗan wasa wanda ke ɗan wasa Lionel Messi yawan ƙwallo a yanzu haka. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran da ci 3-0. Sannan dan ka duba wannan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, ba ma sai an gaya ma ba. 'Yan wasan suna da matuƙar kyau sosai. Sannan ɗan wasa Kylian Mbappe shine jefa ƙwallonsa guda biyu. Idan ka duba ɗan wasa Kylian Mbappe, yana matuƙar ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Sannan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana ƙoƙari sosai. Kawai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ganin cewa tun da ɗan wasa Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba su samu kofi ko da guda ɗaya, shi yasa kawai suke kalubalantar sa. Amma ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan wasa ne mai kyau, ɗan wasa ne matuƙa wanda ake buƙata sosai. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jordan da ci 2-1. Shi ma wannan wasa an buga shi misalin ƙarfe 4. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway su ma sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal da ci 3-2. Idan ka duba wannan wasan, akwai ɗan wasa Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, shi ma ya taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai, kuma muna taya su murna. Ɗan wasa Lionel Messi da shi ne ya jefa ƙwallonsa a yanzu haka dai a wannan kofi da ake bugawa, ya jefa ƙwallonsa guda biyar. Sannan ɗan wasa Erling Haaland shi ma jefa ƙwallonsa guda huɗu. Sannan Kylian Mbappe shi ma jefa ƙwallonsa guda huɗu. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jordan ta fice daga wannan gasar gaba ɗaya. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran ita ma ta fice. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal ta fice daga wannan gasar. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria da kuma Australia, su suna jira sai sun sake yin wasa, wanda ya nasara kuma shi zai samu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar Portugal a yau za su fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uzbekistan da misalin ƙarfe 6. Sannan akwai tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar Portugal, wato ɗan wasa wato Cristiano Ronaldo. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo a yanzu haka da bai sa bal ko da guda ɗaya ba a wannan gasar da ake bugawa. Ga abokin hamayyarsa, wato ɗan wasa Lionel Messi, ya jefa ƙwallonsa har guda biyar, inda ɗan wasa Cristiano Ronaldo har yanzu bai jefa ƙwallo ko da guda ɗaya ba. Amma fa a yau ina mai tabbatar muku da cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo abu ne mai wahalar gaske bai jefa ƙwallo sama da guda ɗaya ba, ma guda ɗaya ba, sai ya jefa ƙwallaye akalla kusan guda biyu ko uku. Don haka duk masu cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo baya ƙoƙari, to su jira. A yau dai ɗan wasa Cristiano Ronaldo tuni dai ya riga da ya shirya.